Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato. Ka yi
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da shan ruwa. Ya iyayenmu mata, muna ƙara jinjina maku musamman a wannan wata mai alfarma. Mun san irin ɗawainiyar da kuke ciki da irin wahalhalun da kuke shiga don ganin cewa gida an samu abin da ake buƙata. Ina kira gare ku a wannan wata mai albarka, kada a manta a yi wa iyaye da musamman 'ya'yanku addu'a. Saboda mene? Ku ne tushen gida. Idan kun gyaru, gida ya gyaru. Daga wajenku ne ake samun manya-manyan mutane. A tarihin musulunci, manya-manyan malamanmu da dama iyayensu mata ne suka yi musu tarbiyya. Imamu Ahmad, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, mahaifiyar shi ce ke kai shi makaranta ta ɗauko shi. Imam Malik, Imamu Darul Hijira, gaban maman shi ya girma. Imam Bukhari, wanda ya wallafa littafin hadisin da malamai suka ce bayan Ƙur'ani ba a samu littafin da ya kai shi inganci ba, mahaifiyar shi ce ta yi mashi wannan tarbiyya. Idan ya kasance mata ne suka fitar da irin waɗannan mutanen, me zai hana a yanzu kuma ku yi hankorin ko da ba a samu irin wa'incan ba, a samu makamantansu? A dage da addu'a, a dage da ibada. Allah ya saka muku da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da sauraro, ina muku barka da shan ruwa. A hukumar alhazai ta ƙasa tana kira ga maniyyata aikin haji na bana da cewa da yardan Allah za a yi aikin haji bana. A bayan haka, a hukumar alhazai ba ta riga ta faɗi kuɗin aikin haji na bana ba. Amma da zaran ta yi haka, ana kira ga maniyyata da su yi sauri su cika kuɗaɗensu saboda a samu a kammala shirye-shiryen aikin haji na bana cikin sauri, da kuma fatan za su yi haka. Muna kira gare su da zaran an faɗi kuɗin aikin haji, su je inda suka biya, su biya kuɗaɗen nan da wuri da wuri, domin yin haka shine zai sa a kammala shirye-shirye na aikin hajin bana. Muna kira gare su da su yi hakan, da kuma fatan Allah zai sa a yi aikin haji lafiya a gama lafiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa wato bil. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmatu.